حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gare shi da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 14 ga watan Rabi'in al'akhir a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1434, wanda yake daidai da 24 ga watan biyu na shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Kuma kamar da aka saba, za mu ci gaba da darasinmu na littafin Minhajji Sunnan Nabawiyya, wato muktasar ɗinsa na Shekul Islam Ibn Taimiyya. Kuma za mu tashi darasinmu yau na 30 kenan ko? Amma kafin komawa inda muka tsaya ɗin, idan ba ku manta ba, wasu makonni da suka gabata ko watanni, farkon darussan nan da muka fara, na bayyana mana akwai wasu ka'idoji da shawarwari da malamai suka zayyana dangane da yadda ya kamata mai da'awa, mai ilmantarwa, mai faɗakarwa ya bi ta hanyar kiran musamman waɗanda suke kan wannan mazhaba ta Imamiyya Isnai Ashariya, wato Shi'a. Malamai da suka yi irin wannan ayyuka a baya a wuraren da yake akwai masu waɗannan aƙidu sun ba da irin waɗannan shawarwari. Na ga amfaninsu da wasu suka gwada kuma suka ba da wato sakamako mai kyau. Don haka na ga ya kamata mu ɗan bi waɗannan shawarwari a taƙaice. Shawarwari ne guda 30, amma zan ƙoƙarin takaita wasu daga ciki, sai kuma mu ci gaba da inda muka tsaya a karatu. A wanda ya rubuta waɗannan shawarwari ya sanya musu suna Afkar, wasu tunani ko shawarwari dai za a iya kiransu har yanzu, fi da'awati a Shi'atul Ithna Ashariya, wajen kiran waɗanda suke kan wannan mazhaba na Shi'a al-Imamiyya al-Ithna Ashariya. Na farko yake cewa: awwalan, idan aratta da'awata Shi'a al-Ithna Ashariya, in kana son ka kira waɗanda suke bin wannan hanya ta Shi'a Ithna Ashariya su bar hanyar da suke su dawo kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, yace: fa yanbaghi laka da'awatuhum billati hiya ahsan. To ya kamata ya zama cewa da'awar da za ka yi musu, kiran da za ka yi musu, ta zama billati hiya ahsan, ta hanyar da take wato ita ce mafi kyau, da kalma mafi kyau, da tsari mafi kyau, da hali mafi kyau. Ibra'an lizimmati, domin kuɓutar da kanka kai, domin babban abin da ke kanka shine isar da saƙo da isar da abin da yake shine daidai ga wanda bai san cewa shine daidai ba. Sai ce fatuhsinul khitaba ma'ahu, ka kyautata magana da su lokacin da za ka yi magana da mutumin da kake so ka kira shi ya bar wata harka mummuna, ba wai iya shi ba, ko me yake yi, in kana so ka kira shi ga hanya mai kyau, to ya kamata ka zama cewa kana da lafazi mai kyau, babu zagi, ba cin mutunci, babu kage, babu faɗin abin da bai dace ba. Yace wata takallamu ma'ahum, kuma ka yi magana da su bi kalamin mu'addabin layyinin, da magana mai ladabi. An ce ladabi, ana ba ana nufin ka girmama mutum irin yadda za ka girmama wani babba ko abin, amma dai ka ɗauke shi a matsayin mutum, daraja ta mutuntaka, ka gaya masa maganar da take wato ba ta zagi ba ne, ba ta cin mutunci ba, ba habaici ba. Kuma magana ta zama layyin, magana mai taushi, ba wai magana ce ta tsoro ba. Domin asalin abin da ya kamata duk mai da'awa, mai kiran wani zuwa ga hanya ya fahimta, Shine da'awa ba wai bayanin aƙidarka ba ne, kai ka bayyana masa kawai ra'ayinka, sawa'un ya karɓa ko kar ya karɓa, ba shine asalinta ba. Asalin abin da sa a kira ta da'awa shine kira, ka kira wanda baya tare da kai don ya canza ra'ayinsa ya dawo ya yi ra'ayi irin naka. In ku za a yi wannan, to yana buƙatar lalle zama lafazinka mai kyau ne, lafazinka mai sauƙi ne, lafazi ne wanda zai sa ya yi tunani ya karɓi abin da kake faɗi. Amma idan za ka fara masa da kalmomi waɗanda za su kore shi, to kaga ba za a ci nasara ba. Zai zama kawai kana bayyana masa ra'ayinka ne, ba wai baka damu don ya dawo gefen da kake ba. Don haka wajibi ya zama cewa ko shawara mafi kyau ita ce zama lafazinka mai kyau ne. Sau da yawa mutane suna ɗaukar wannan irin shawarwari, musamman a ce ka bi mutum a hankali, kai masa magana mai kyau, kamar wata hanya ce ko kana tsoronsa ko makamancin wannan. Ba haka ba ne. Kamar yadda malamin ya gaya mana, zan zo in faɗi wannan magana take da munasaba da wannan insha Allah. Ya ce wa tunabbihuhum, kuma kai musu faɗakarwa, alal mulahazati allati laka tajiduha alaihim, kai musu tambihi bisa abin da kake gani na kurakurai da kake da su akan abin da suke yi na aƙidu da kuma ayyukan da suke aikatawa. Shine sai ce falaysa min sahihi an yakuna atba'ur rasuli sallallahu alaihi wasallam la yaqtaduna bihi fi sifatihi. Baya cikin abin da yake mai kyau, ba daidai ba ne mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama su ba sa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a abin da yake yi. Ba mu taɓa ganin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da waɗanda yake kira ya zama da wata hanya mai zafi da kaushi da zagi da cin mutunci ba. Wannan ba hanyar manzon Allah ba ce sallallahu alaihi wasallama. Duk irin yadda bakin bacin rai ya kai dangane da wato aƙidar wannan da kake kira ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wa manyan sarakunan Kirista, sarakunan a dai nau'o'in waɗanda ba musulmi ba, amma za ka ga cewa da uslubi hadda na girmamawa ɗin. Yanzu lokacin da ya aika wa Hiraql takadda ta kiransa, me ya ce masa? Cewa ila Hiraql azimin Rum, zuwa ga Hiraql babban mutumin Rumawa, shugaban Rumawa. Ya yi amfani da lafazin azim kasancewar mutanen da yake tare da su suna girmama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wannan kalma ɗin. Wannan ya nuna maka babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwaɗayi wajen kiransa shine ya zama ya karɓi maganar manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tuba, ya bar abin da yake, ya ji da ƙashin kansa cewa wannan abin da yake kai ba daidai ba ne, ya dawo kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kai. Wannan kuma in ta zama manufarka, to kar ka damu, kai amfani da lafazi. Mu duba lafazin da Allah Maɗaukaki ya umarci Annabi Musa alaihi salatu wasalam da shi da Annabi Harun in sun je gun Fir'auna. Fir'auna a cikin kafiran duniya ba wanda ya kai Fir'auna taurin kai da girman kai da karkacewa. Amma mai Allah ya ce? Ci faqula lahu qawlan mai layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Ku gaya masa lafazi mai taushi. Lafazin nan mai taushi in kai amfani da shi ba hasara kai ba duk lokacin da zaka kira mutum, ba kuma ragwantaka ba ce, ba tsoro ba ne, amma hanya ce da za ta yi tasiri wajen wato kiran wanda kake kira zuwa ga abin da kake so. Wa huwa alqa'ilu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani shine mai cewa khiyarukum ahasinukum akhlaqan, mafifitan ku su ne wanda suka fi kyan hali. A cikin ku wanda ya fi alheri to shine wanda halinsa da ɗabi'unsa suka fi kyau. Walam yakuni nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance mutum mai alfashar magana ba, wanda magana kullum marar kyau ko batsa ko cin mutunci ko zage-zage ko kuma dai nuna kaskanci ga wani dan adam kowanne iri ne, in har yana so ya ja hankalinsa zuwa ga abin da yake kiransa zuwa gare shi. Da haka ya kamata a ce duk mutumin da zai kira wani mai bin kowace irin hanya ne, sawa'un ba ma musulmi ba ne ko a cikin musulmin ya fantare ya bi wata hanya marar kyau, to ya zama ta hanya mai kyau zai kira shi da kuma halaye mai kyau. Mutane nawa muka yi hasarar su saboda mun kasa haƙuri mai musu ɗabi'u masu kyau, su ga halaye masu kyau a gunmu. Shi yasa idan suka samu wanda zai musu hali mai kyau, Domin musamman mutumin da yake ba karatu yayi ba, yana auna gaskiyarka ne da irin yadda kai ka ɗauke shi. In ka ɗauke shi da hanya mai kyau, da magana mai kyau, da kalami mai kyau, to sai ya ɗauki cewa akan gaskiya kake. Wanda duk ya biyo masa ta hanya mai kyau, komai batansa sai ya bi shi. Don haka kar mai hasarar mutane ta hanyar wato hali wanda ba shi da kyau a riƙa amfani da shi. Wannan ba wai ma'anarsa shine da yawa mutane suna amfani da hali mara kyau ba, amma tambihi ne don ƙara jan hankali cewa in muka kyautata halinmu wajen kiran wanda duk za mu kira, to insha Allah za mu mallaki zukatan mutane kuma su dawo kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu ya ce al-ihtimamu bit ta'arrufi ala turuqi al-muhawarati wa adabiha wa wasa'il at-ta'thir fiha. Mutum ya zama yana himmatuwa da sanin hanyoyin da ake tattaunawa. Akwai uslubi da ake cewa uslubin muhawara, hanyoyi da zaka koyi yadda ake tattaunawa da abokin tattaunawa, ko musulmi ne ko ba musulmi ba. Idan ba musulmi ba ne, misali yadda zaka tattauna da Kirista, ka san aƙidunsa, ka san irin yadda yake tunani, akan me ya ɗora ka'idojin addininsa. In bai Yahudi ne haka, don a cikin musulmi ne haka, wanda ya bi wannan hanya shi ma ga irin yadda zaka bi masa, wanda ya bi waccan hanya ga irin yadda zaka bi masa. Kuma da asalin dai maganganu yadda aka san ka'idojin yadda ake tattaunawa da wanda kuka saba da shi, suna da ka'idoji. Asalibin jadal, malamai sun yi rubuce-rubuce a kai, a yadda za ku tattauna, in sunanta mujadala, in sunanta muhawara, in sunanta munazara, duk ko menene akwai rubuce-rubuce da malamai suka yi. Yana da kyau duk wanda zai shiga irin wannan hanya ya zama ya karanta, ko da ba zai yi abin da ake cewa munazara din ba, gwargwadon dai kasancewa akwai maganganun malamai akai. Wasu suna ganin ba hanya ce ta mai kyau ta asali tunda magabata ba su yi irin wannan ba, wasu kuma suna ganin ba laifi kasancewa a zamanin yanzu tana amfani. To duk da haka dai akwai ka'idojinta, ya kamata mutum ya karanta ya san menene zai bi kuma ta hanyar da zai bi ya jawo hankalin wanda yake so ya ja hankalinsa zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace hatta tastati'a tajnida hadhihi al-afkar lid-da'wati ila Allah azza wa jal, don kai amfani da waɗannan hanyoyi da shawarwari wajen wato kira zuwa ga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wal hikmatu dallatul mu'mini, ita hikima a abinci giyar ne na kowane mumini, ma'ana kamar kana cigiyar abu ne, duk inda ka same shi kuma sai ka ɗauke shi. Yawwa, duk inda ka ga wata hikima da za ta yi maka amfani wajen kiran wani, ba matsala ba ce kai amfani da ita, domin za ta taimaka maka wajen halin da za ka yi amfani da shi ko tsarin da za ka yi amfani da shi wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Yace fa huwa aulan nasi biha, mumini kuwa shi ya fi cancanta a ce ya bi abin da yake akwai hikima a ciki. Hikima ba tsoro ba ne, hikima shawara ce, hikima dabara ce ta yadda za ka ja hankalin wani, a kar ya zama cewa a kullum tunaninka kawai, kamar da nake faɗi ɗazu, kawai kai baka damu da komai ba, kai dai kawai wane ya san ra'ayinka, kai kaca kaca, kai zafi, ko wani ma ya kai ga zagi. Kawai babban abin da ya dame ka shine a ji dai cewa kai ga inda ka tafi, baka tsoron kowa. Wannan ba ita ce hanya ba, kuma ba shine abin da manzanni suka zo su gaya wa mutane ba. Manzanni sun zo su gaya wa mutane saƙon Allah ne, amma su bi hanyar da mutanen za su karɓa. In mutanen suka ƙi karɓa, to suna ɗaukar su sun gama aikin su, sai su yi haƙuri su koma kuma sauran aiki na Allah ne, shine zai yi abin da zai yi ga bawan Allah. Sannan ya ce wa qad ikhtara ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zaɓi Hassan ibn Thabit ka sha'iri lahu wa ikhtara ghayrahu lil adhan. Ku duba ku ga yadda hikima take, kowa da irin aikin da ya dace da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Hassan bin Thabit ya zama mawaƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai da hujumi in an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin hija'i ɗin nan ko zambo a cikin waƙa. Hassan bin Thabit yakan zauna ya tsara waƙe da zai mai da martani don ya kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya zo zaɓen ladan sai ya zaɓi wani ba Hassan bin Thabit ba, saboda kowa da abin da ya dace da shi da kuma inda za a yi amfani da shi. Abu na uku, yanbaghi albad'u fi munaqashati shi'ati bi ahammi al-umur. Ya kamata ya zama wajen in zaka tattauna da ɗan Shi'a, ka fara da abin da ya fi komai muhimmanci, allati ya'taqiduha malalihim, waɗanda manyan malaman su suke ɗauka na aƙida. Wa hiya al-i'tiqadu bi tahrif al-Qur'an. Ka fara da maganar wato matsayin Alƙur'ani a gunsu, da yadda ba su yarda da shi ba, da yadda suka ce ai Ƙur'ani an canza shi. Wannan farawa ta nan yana taimaka maka cewa Ka gama tattaunawa taka cikin sauƙi, domin matsaloli suna nan da yawa a aƙidar waɗannan mutane a rubuce tabbatattu cewa ba su yarda da Alƙur'ani gwargwadon yadda yake a cikin littafansu, duk da a maganar baki suna faɗin cewa sun yarda da wannan Alƙur'ani, amma malaman su har rubutu suka yi, kamar Tabarasi ya rubuta littafi da ya tabbatar da cewa lalle littafin Allah subhanahu wa ta'ala an jirkita shi, an canza shi, ba haka yake yadda aka saukar da shi ba a yanzu ɗin nan. Ka fara da wannan maganganun, za ka sami sauƙin shiga sauran abubuwa ɗin. Wa min thamma ashirkiyat, sannan sai magana akan abubuwan da yake aukuwa a cikin addinin su na shirke-shirke, wato hada Allah Maɗaukaki da wani abun bauta, a bauta masa tare da Allah, wanda wannan kuma duk suna nan a ciki, kamar kiran a'imma yana nan a rubuce a cikin littafansu a wurare da yawa, kowane imami da abin da ake kiransa da shi. Kana son arziki, Imam wani zaka kira. Zaman lafiya, da kake so, duk abin da kake so akwai wanda zaka ɗaga hannu ka kira, yana nan duk a rubuce. Waɗannan maganganun su ya fi kamata mutum ya mai da hankali wajen tattaunawa da su a kai, ba ka tsaya ka tattauna wajen ko da shi ma dai abu ne mai kyau a ce ka tsaya sai ka kare sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace matsala. Wannan abu ne mai kyau shi kansa, amma sau da yawa mutane sukan kauce daga abin da ya fi muhimmanci su ƙyale shi su koma abin da ba shi ya kamata a fara da shi ba. Na taɓa ambata mana Malam Alqadi Abdul Jabbar daga cikin malaman Mu'tazilawa. Kasance Mu'tazilawa an haɗu da su a wannan gefe, shi yasa zaka ji maganganun su, a su ma sun yadda, ko a cikin su akwai mafi yawan su sun yadda da khalifancin Abubakar da Umar da Uthman. Alqadi Abdul Jabbar yana cewa a masu sukan Uthman radiyallahu ta'ala anhu, musamman daga cikin Shi'a, suna sukansa ne ba dan laifukan da ya aikata akan zamanin mulkinsa ba, lokacin da ya yi khalifanci. Laifuffukan da suke ɗora masa ba waɗannan ba ne da suke faɗi. Za a ce ai Uthman ya fifita 'yan uwansa, ya yi zalunci, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To shine sai ke cewa da a ce Uthman zai zama ma'asumi, inda ma'asumi ne shi, ba a ce bai waɗancan zunuban ba, in ma an ɗauka zunubai ne, mun gane wannan, a ce Uthman radiyallahu ta'ala anhu wato ma'asumi ne ma baya zunubi, to da duk da haka a gun Shi'a kafiri ne shi. Me yasa? Saboda ya riga Ali karɓar shugabanci. Duk wanda ya riga Ali radiyallahu ta'ala anhu, ma'ana kenan kaga Abubakar da Umar da Uthman, hukuncinsu a gun Shi'a sun ki yadda da khalifancin Ali bin Abi Talib, sun yi rafdi, sun yi watsi da kamar da suke da'awa wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake ya wajaba a dora shi shine shugaba, suka ki, suka ƙwace, suka hau, to sun yi zalunci kuma sun yi kafirci, gaba ɗayan su kafirai ne. Don haka ashe abin da ya haifar da kafircin su ba maganar laifuffukan mulki ba ne da suka yi na zalunci, a'a, asalin aƙidar da suka ɗauka ta imama ita ta kai su zuwa ga waɗannan al'amura. Ina fata mun fahimci abu. To zaka ga mutane da yawa in suna tattaunawa da shi, mutum zai mai da hankali kan cewa sahabi wani ai bai laifin ba, bai yi kaza ba. Akwai hanyoyin da hakika daidai ne ana amfani da su kuma ana kare sahabban. To amma in kai ne mai zaɓin hanyar da za a tattauna, to ka sa shi a wurin tattaunawa, in ce misali ka sa shi a kwana da za ka yi masa tambayoyi akan abin da ya shafi imaninsa da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan Alqur'ani din wa za a bautawa kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, ko za a iya kiran wani wanda ba Allah ba a wajen wato bauta. Waɗannan dai su ne daga cikin al'amuran da ya kamata mutum ya lura da su. Abu na huɗu ya ce yantashiru alfikir shi'i fil ghalibi fil bi'ati al-atifiyya. Harkar Shi'a galibi in mun lura tana yaɗuwa ne a wuraren mutane waɗanda suke suna amfani da atifa, ma'ana nan da nan za a ja hankalinsu ta hanyar wa'azi, a sa su kuka, a motsa musu ransu ta hanyar labarai ko kuma ta hanyar wasu abubuwa da za su motsa musu rai, su ɗaga musu hankali, yanzu nan su ji cewa sun tsani wani, suna gaba da shi sakamakon labarin da aka ba su. Mutanen da atifa take musu tasiri sosai, a shi a tafi yaɗuwa a tsakaninsu. A shi ne sai yake cewa Fa yastaghillu malalihim awatifan nas, zaka ga cewa malaman su suna amfani da atifar mutane, sai a kawo kissoshi da abubuwa a ce ai ga yadda aka yi wa Ahlul Baiti, an zalunci wane wane, an yi masa kaza, an yi wane ne, shikenan sai ga nan da nan wuri ya rude, an kama kuka, ana ta la'antar wanda aka ce shine wannan aikin. Kaga wannan shine ake nufi da atifa. Yawwa, kai amfani da nan da nan ka harzuka mutane. To shine sai yake ba da shawara cewa walidha yanbaghi aidan al-istifadatu min al-awatif al-jayyasha. Yana daga cikin abu mai kyau mai wa'azi mai ilmantarwa a shi ma yayi amfani da irin wannan atifar, amma ba ta hanya ta ƙarya ba. Yawwa, ya in yana magana da mutanen da suke jahilai ne, ba su san waɗannan bincike-bincike, wani a istinbatin ayoyi daga Alkur'ani, daga hadisai, mutane da yawa ba su ruwansu da wannan. Ka lura da kyau ka gani, mafi yawan mutanen da suke bin wannan hanyoyi za ka gansu ba mutane ne da dama can kafin su shiga wannan hanyar suna da ilimin addini ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, galibi an ja hankalinsu ne dama ta hanyar irin waɗannan abubuwa, a kawo waɗannan labarai, kuma nan da nan sai mutum ya harzuka, sai ka ji kawai ka juye kana kyamar mutane, ba ka da dalili akan abin da cewa abin da aka ce sun yi ɗin nan hakikatan sun aikata shi. Yawwa, to shine sai ce a riƙa amfani da irin wannan. Yanbaghi lid-da'iyati alladhi yuridu ta'thira ala ha'ula'i mathalan at-tanbihu ala mahabbatina li ahli al-baiti. Tunda harkar akwai magana atifa a ciki, ya kamata mai wa'azi ya mai da hankali wajen bayyana matsayin ahlus sunna dangane da Ahlul Baiti. A riƙa nuna matsayin Ahlul Baiti a gun mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin me? Su in suna nasihohinsu, suna wa'azi, suna tara mutanensu, suna yi musu ilmantarwa, abin da suke faɗi shine duk mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu, duk Ahlus sunna, to makiyin Ahlul Baiti ne. Kaga idan aka ji sabanin haka daga bakin mai bin sunnar, kar a ji yana magana mummuna akan Ahlul Baiti. Yawwa, kar a ji wannan, domin asali ba gaskiya ba ne. Duk mutumin da yake mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibinsa ya so ahli baitin nabi sallallahu alaihi wasallam. To a riƙa jin wannan maganar ba wai dan taqiyya ko kuma dan kai dan riya ba, a'a, aqida ce ta asali ta duk mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ya zama masoyin Ahlul Baiti, ba makiyin su ba kuma ba mai yaki da su ba. Da fatan mun gane. Don haka waɗannan abubuwan a riƙa yawan maimaitawa mutane su, a ilmantar da su, wanda zai nuna wa mutane cewa abin da ake gaya musu na cewa wa ahli sunna ba sa son Ahlul Baiti, a ba sa son Ahlul Baiti, cewa ba gaskiya ba ne. Banda wannan kuma, abu na biyar ya ce yantashiru fikru shi'i wa ma shabahahu min bida'in fil bi'atil jahila aljahila. Galibi Shi'a ta fi yaɗuwa a inda yake akwai jahilci. Wannan shi ma ba za a yi musu ba ko? Yawwa, duk inda yake babban gari ne akwai ilimi, ana yadawa, ana ilmantar da mutane, ana gaya musu gaskiya daga Qur'ani, daga hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wahala kaga mutane sun kama wannan tunani. Amma in aka samu jahilai wanda ba su dama can ba su da asalin fahimta mai kyau na yadda musuluncin yake, to cikin sauƙi za a ba su, tunda dama hanyoyin da ake ja hankalinsu zuwa gare su ba wai hanyoyi ne na hujjoji ba, a'a, hanyoyi ne na dabaru da kuma labarai da aka kirkire su, wasu ƙarya, wasu kuma gaskiya aka ƙara musu gishiri, wasu kuma a gaskiya ce ba a fahimci yadda abin yake ba. To amma aka suranta wa mutum yadda bai kamata ya fahimci abin ba kuma ya ɗauke shi a haka, sai ga ya bi waɗannan al'amura ɗin. Amma duk mutumin da za ka yi masa magana ta adalci, kuma kai ɗin ya zama ka riga mai yi masa ƙaryan nan zuwa gare shi, to insha Allah za ka ga cewa ba zai karɓi abubuwan da za a gaya masa wanda ke na gaskiya ba. Fa yanbaghi an naquma bi nashri ta'alimil Qur'anil Karim fil alam Islami. Wajibi mu tashi mu ilmantar da mutane Qur'anin nan. Wannan Qur'ani ba mu da hujja da take ita ce tafi komai ƙarfi akan kowace aƙida. Za ka yi magana da akan Yahudanci, to Qur'ani ce hujja, Qur'ani ne hujjarka. Za ka yi magana da Kirista, Qur'ani ne hujjarka. Za ka yi magana a cikin Musulmi, kowace hanya mutum yake bi, a shi'ancin ne, sufaye ne, kowa za ka yi magana da shi da ya karkace daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to baka da abin da yake da ƙarfi irin Qur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka A yada ilimin Alkur'ani, a ilmantar da mutane tafsirin ayoyin nan na Qur'ani, yadda da kansu za su riƙa fahimta, su karanta Alkur'ani nan da kansu, su ji cewa yaya wannan Qur'ani Allah ya saukar da shi tun lokaci kaza da kaza, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu abu kaza a ciki, babu abu kaza a ciki, amma yanzu ana amfani da abin da babu shi a ciki, kuma ana kafirta waɗanda suna nan aka saukar da Alkur'ani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da irin waɗannan dai maganganu, duk mutumin da Qur'ani ya shiga zuciyarsa, ya ratsa jininsa, to insha Allahu wannan harkar ba za ta kama hankalinsa ba. A banda wannan, at-ta'arrufu ala mukhalafati shi'ati min khilali kutubihim, mai da hankali akan abin da ke cikin littattafan Shi'a wanda suka saba wa Qur'ani, suka saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ya zama ka a samo su kuma daga littafai na asali nasu. Kar ka ɗauko littafin da ba na Shi'a ba ne, wani mutumi ne banda ba ɗan Shi'a ba ya rubutu akan Shi'a, ba ruwanka da wannan. Wannan za ka karanta don kai ka fa'idanta, yawwa. Amma in kana so ka nuna mutane ga abin da ke cikin addinin Shi'a wanda ba daidai ba, to ka samu littafansu. Yanzu suna nan, ba wahalar samuwa suke ba. Ka zo da su a ciki, kuma ka karanta muƙaddimar littafin. Kowane littafi in kana so ka bi ka'idarsa kuma ka mai shi adalci, to ka karanta muƙaddimarsa. Mai littafin zai faɗa maka, in na ce abu kaza ga abin da nake nufi, in na ce abu kaza ga abin da nake nufi. Ai wannan mun san shi ko? Yawwa. To duk abin da zaka kawo ya zama cewa bisa ka'idar su, bisa fahimtar su ka kawo. Kar ka kawo wani abu sai a'a, mu ai ba haka muke nufi ba, muna da wani abu daban. Kuma ka tsaya akan ka yi tarkizi akan mas'alolin da a cikin aƙidun nasu haka suke, babu rikici. Ma'ana kar ka ɗauko abin da yana da tawili, yana da ihtimalin za a iya bashi wata ma'ana daban, ba wadda take zahirin abin da ke ciki a rubuce a cikin littafin ba. Yawa, ya ce wa idza tamma ta'arrufu ala ba'd al-mulahazat min khilal kutub as-sunnah, fa in amkana al-bahth an al-mulahazat bir-ruju' ila al-mawqi' al-madhkur fi kutubihim liyakuna dhalika ad'a li adami takdhibihim. In ka samu ma wani abu daga cikin littafan sunna, wani malami, yanzu misali littafin da muke karantawa na waye? Na Ibn Taymiyyah ne. Ibn Taymiyyah babban malamin sunna ne. To in Ibn Taymiyyah ya faɗa maka wani abu akan Shi'a, kada ka yaɗa shi farkon lamari, sai dai in kana magana dama da waɗanda suka yarda da abin da kake faɗi. Amma in za ka yi magana da Shi'a, to kar ka ce Ibn Taymiyyah ya ce. Mun fahimci wannan? Yau dan Shi'a ba ruwansa da Ibn Taymiyyah, kamar ka kawo shi ne ma dan a zage shi. Ka koma inda Ibn Taymiyyah ya ɗauko maganar, kai ma sai ka ɗauko daga nan sai ka kawo ta. Kuma na sha ba mu shawara, duk ɗalibin ilimi da zai magana akan abubuwa na aƙida irin waɗannan, in kana da damar da za ka koma littafai hatta na aƙidar Ahlus Sunna waɗanda suke an same su kafin zamanin Ibn Taymiyya wajen tabbatar da aƙida, to ka koma waɗannan littafan. Mutane a zamanin yanzu, musamman a gefen Shi'a da gefen masu bin hanyar tasawuf, sufaye, sun yi tarkizi akan faɗa da Ibn Taymiyya da littafansa da ɗalibansa, har ma waɗanda suka zo a bayansa. Sunan da ake faɗa, misali da'awar Muhammad bin Abdulwahab, ana sukanta da cewa ita ce ta raba kan al'umma, kamar zan zo magana akan wannan. Za ka je hatta Ibn Taymiyya wai sai a kira shi ba wahabi. Ibn Taymiyya da ya rasu 728, kaga me ya hada shi da Muhammad bin Abdulwahab da aka haife shi haihuwa 1150? Wannan haihuwarsa kenan. Ya rasu kuma a 1206. Kaga tsakaninmu da shi duka shekaru 300 kenan ba kaɗan ko? Yawwa. To kaga me za a ce Ibn Taymiyya a ce masa ba wahabi? Saboda ana yaƙin ita fikiran ne. To shi yasa yana daga cikin shawara mai kyau, duk mutumin da zai tattauna, in ma tattaunawa ce ko kuma zai rubutu ko zai wa'azi ko zai faɗakar akan abin da shafi Shi'a ko kuma akan kowace aƙida ma wadda ba daidai ba dan Ibn Taymiyya yayi magana akan ta, to ka riƙa komawa zuwa ga littafan da aka same su kafin Ibn Taymiyya. Akwai littafan Ahlus Sunna manya manya da an rubuta su akan aƙidu kafin Ibn Taymiyya. Kana da littafai da ake kira, mun san dama sunan wannan fage na aƙida, ana kiransa aƙida, ana kiransa tauhidi, ana kiransa imani, ana kiransa sunna, ana kiransa shari'a. Duk kuma waɗannan suna da na ambata mana, akwai littafai da malamai suka rubuta tun kafin Ibn Taymiyya akan wannan. Kana da misali a Sharh I'tiqad Ko Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na al-Imam Al-Lalaka'i, wanda ya rasu a hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 418, ya yi rubutu akan duk abin da kake so na aƙida da aka ruwaito daga magabata zamanin sahabbai, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai, maganganun tabi'an tabi'ai, maganganun irin manyan malaman nan na mazhabobi guda huɗu, Abu Hanifa, Malik ibn Anas, Muhammad bin Idris Shafi'i da kuma Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Duk zaka ga ruwayoyi aka ruwaito maganganun su akan al'amura. Daga ciki akwai abin da ya shafi Shi'a, akwai wanda bai shafi Shi'a ba. To in zaka yi magana, tunda waɗanda za ka kawo musu ba su gamsu da waye Ibn Taimiyya ba, ko ma ka ɗauko maganganun Imam Malik bin Anas. Akwai maganganun Imam Malik bin Anas da ya kafurta ma Shi'a. Duk ya ce duk wanda ya so ya zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ake nufi da waɗanda Allah Maɗaukaki ya ce wa kuffar. Ba Allah Maɗaukaki ya ce liyaghiza bihimul kuffar ba, dan ya bata wa kafirai rai? Sai ce to duk mai zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin nan. Wannan Imam Malik ne ya faɗi wannan. Kaga kenan muna da salaf dama da ake cewa salaf, to ka koma zuwa ga salaf din ka ɗauko maganganu. Haka nan kuma akwai littafai da ake ce ma sunna, irin Sunna na Ibn Abi Asim, as-Sunna na Al-Khallal, ɗalibin ɗalibin Ahmad bin Hanbal. Kana da littafin At-Tauhid na Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima, kana da littafin Tauhid na Ibn Manda, kana da Kitabul Iman na Ibn Manda, da Kitabul Iman na Al-Qasim Abu Ubaid ibn Sallam, kana da Kitabul Iman har yanzu na Ibn Abi Shayba. Duk waɗannan manya-manyan malaman sunna ne da suka yi magana akan aqida kuma kafin Ibn Taymiyyah. Na fata mun fahimci wannan. Yawwa. Banda wannan, abu na gaba ya ce, abu na bakwai: yanbaghi al-bad'u fi munaqashati shi'ati min khilali ma kutiba ko ma kataba ulama'uhum min akhta'in la yakhtalifu fiha al-jami'u. In za ka yi magana akan abin da ke cikin littafan Shi'a, to ka fara da littafai ko maganganun da su kansu ba su da saɓani akan cewa wannan maganar haka take. Ba wani abu da za a ce ya shafe ta daga baya, ba wani abu da za a ce a'a, za a iya magana ta'awili. Na yi ishara zuwa ga wannan ɗazu ko? Yawwa, wanda yake cewa la taj'alul munaqashat tanharifu ila afkarin tahtamilu ta'wil. Kar kai magana akan abubuwan da za a iya ba su wata fassara daban ba yadda ka fahimta ba. Ka ɗauko matsalar da ko maganar da yake tabbas wannan ita ce aƙidar Shi'a. Misali, ka ɗauko nasoshi. Galibi waɗanda suke magana da Shi'a sukan manta wani abu, ko in ce galibi yakan kuskure musu su yi wani abu. Akwai abin da za ka ga sau da yawa mun kai magana da masu wannan tsari ko tafiya da wannan aƙida na Shi'a, ka kawo cewa ai a cikin littafanku an ce kaza, an ce kaza, sai su ce a ai mu littafanmu ba mu da wani littafi wanda yake komai sahihi ne. Yawwa, maganganunmu, maganar da kaji ra'ayin mai littafin ne, shi ya faɗa, kuma shi ba ma'asumi ba ne. Don haka ku ahalus sunna ku kuke da littafan da kuka ce komai a cikinsu sahihi ne. Don haka shi yasa muke kama ku da Sahihul Bukhari, kun ce kaza a ciki, kun ce kaza a ciki. La'alla kun taɓa jin wannan irin abu. Yawwa, to in za ka yi magana irin wannan, ya kamata ka je ka nemi abin da ba riwaya ba ce da za a ce sahihi ko ba sahihi ba. Galibi in ka faɗa sai mu wannan ai bai inganta ba a gunmu, mu dama ba komai ne ingantacce ba. Yawwa, to ka ɗauki abin da yake aƙida ce. Misali, a cikin littafin Kulaini, wannan Alkafi kenan ko? Yawwa, akwai abubuwa da za ya kawo maka babi babi. Yace babun al'a'immatu ya'lamuna al-ghaib, babi da zai magana akan cewa a duk a'imma sun san gaibi. Wannan riwaya ce ko aƙida ce? Aƙida ce, ba riwaya ba ce. Don haka ba zancen ya inganta ko bai inganta ba. Yawwa, kafin nan sun ce a cikin aƙidunsu an yi ardinsa zuwa ga Imami Ja'far Sadiq, ya dube shi ya ce eh, wannan kafin kafin li shi'atina, ya ishe mu, ma'ana ya isa duk harkar Shi'a. Ma'ana kuma an nuna masa hadisan ciki, ya ce duk ingantattu ne. Har su ma a cikinsu akwai malamai da yawa sun yi magana akan cewa duk abin da ke cikin Kafi ingantacce ne. To amma in ana wannan munazarar, in sun samu wanda bai sani ba, shine sukan gaya masa irin waɗannan maganganu cewa ai su ba su ce komai nasu ingantacce ba ne. Ka ɗauki abin da ra'ayi ne, aƙida ce, ba riwaya ba ce. Riwaya za a iya cewa dama eh, ta inganta ko bata inganta ba. Yawwa, amma abin da yake aƙida ce, kamar yanzu misali ka je ka ɗauko risala ta Ibnu Abi Zaidin Alƙirawani, Zaka ga ya gaya maka babu ma tantiqu bihi al-alsinatu wa ta'taqiduhu al-af'idatu, ko min wajibi umuri diyanati. Ai ya faɗi abubuwa ne wanda yake su ne aqidu na ahli sunnati wal jama'a. Duk abin da ya faɗa akwai asalinsa ko a Qur'ani ko a hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan muqaddima din. Yawwa, to kaga mu za mu ce duk abin da mai risala ya faɗa aqidar ahlus sunna ce. To haka nan idan su ma a littafin su wani ya ce aqidar mu ita ce kaza, to zaka iya cewa eh, to nan aqidar ku da malaman ku suka rubuta akan kaza ita muke magana. Sai a auna ta da Qur'ani, a auna ta da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kar ka tsaya ka tattauna abubuwan da yake suna da wasu fassarori da za a iya cewa ai ba haka ake nufi ba. At-ta'arrufu ala shubahi allati yuthiruha shi'atu ala abna'il islam wa ta'allum ta'alim al-Qur'an al-Karim fi radd alaiha. Ka sami shubuhohin da suke amfani da su galibi, su ce ai a Qur'ani, a sunna, ko ahli sunna kun ce kaza, sahabbai sun ce kaza, an yi waye, an yi waye. To kusan irin waɗannan shubuhohin, ka sami littafan da suka rubuta irin wannan shubuhohi suke yada su, irin su littafin Al-Muraja'at na Abdul Hussein Sharafuddin. Yana cikin littafai mafi wato sharri da aka rubuta ƙarerayi a ciki, aka yi designing ɗinsu ta hanyar da idan mutum ya karanta su kuma bai san addini ba zai yaudaru da abin da shi wannan makaryaci ya rubuta a ciki. Har wani daga cikin shi'a yana cewa shi ya rantse wa duk wanda ya karanta wannan littafin sai ya zama dan shi'a, saboda jahilcin ba su san yadda mutumin ya tsara ƙaryar tasa, akwai inda bai iya ƙaryar ba. Yawwa, irin littafan su Tijjani Samawi da suka yi da'awar cewa wai da ahlus sunna ne ya koma shi'a, ƙarya ne, dama can tarkace ne, ba abin da ya hada shi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya shiga cikin hanyar tasu ya rubuta abubuwan da ya rubuta, irin su Thumma Ihtadaitu takuna min as-sadiqin, shi'atuhum ko shi'atuhum ahlus sunna, da irin waɗannan littafai. Ya rubuta littafai kuma sun fassara su da turanci, yanzu suna nan suna rarraba su a Najeriya, musamman a gun mutane, musamman yan boko da manyan mutane. A lura da irin waɗannan, a karanta su, a san meye a cikin su, kuma a san hanyoyin da za a yi. Akwai malamai sun zauna sun rubuta raddi mai ƙarfi a kai. Ɗalibai da suka karanta abubuwa da turan da larabci su samu waɗannan abubuwa da aka rubuta na raddi akan, misali littafin Muraja'at, akwai raddi da yawa da aka yi akai. Hakanan kuma littafin shi Tijjani Samawi Thumma Ihtadaitun da sauran littafan, akwai littafai da aka rubuta da za su yi maka amfani in ka karanta su, ka ga yadda malamai suka ma da martani akan waɗannan matsaloli da suka rubuta a waɗannan littafai. Abu na tara, to zai ci mana da dukan lokacin la'alla, yace ya atamidu shi'atu fi munaqashatihim ma'a sunnati ala al-kadhibi wal murawaga. Galibi in ana tattaunawa, babban abin da suke dogaro da shi, sukan yi amfani da abubuwan da suke ƙarya da kuma kwane-kwane, shine murawaga, da ƙin tsayawa a amsa tambaya. In ka tambayi meye a kaza a wurin, za su ce a'a, sai ai kwana, ai kwana, ma'ana amfani ko da taƙiya a dai waske, ba za a ba da amsa mai kakkiya ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka saba. In mutum ya iya munazara, to ya tutsiye mutum ya hana shi tafiya ko ina sai an amsa wannan tambayar. Kar ka bari a fusge ka da wani abu ko a bata maka rai kai fushi. In ana tattaunawa kana yin fushi, to an gama da kai. Yauwa, ka saki fuska, ka tattauna, ka tsaye da mutum, ina kaza, ina dalili kaza, ba ni kaza, a'a kaza muke tattaunawa, kar mu koma can sai mun gama da nan. Irin waɗannan mutum bai iya ba, to za a ga cewa ba zai iya yin abin da ya kamata ba wajen tattaunawa. Shine yake cewa walidha yanbaghi ala man yunaqishuhum an yuhaddida an-nuqtata allati yuridu al-wusula ila natijatin wadihatin fiha. Wannan na faɗe shi da Hausa, ba sai na maimaita ba. Ka tsaya ka tabbatar da ka tsaye da magana ɗaya wanda sai an gama ta a fidda sakamako wato wanda yake bayyana akai. Abu na 10 yace irtibatul ummati wa tajammu'uha wa takatufuha matlabun shar'i. Mu sani cewa haɗin kan al'umma wani abu ne da shari'a take son sa. Shari'a tana son haɗin kan al'umma, ya zama cewa an haɗu, musulmi sun haɗu wuri guda, babu rarrabuwar kai. Yawwa, to za ka samu cewa yuhawilu shi'atu taswira, shi'a sau da yawa suna surantawa jahilai, suna surantawa mutane a anna ahlas sunnati wa atba'a Muhammad ibn Abdul Wahhab khususan. Sau da yawa zaka ji in kana sauraron masu bin addinin shi'a suna cewa ai ahlus sunna, musamman kuma suna cewa mabiya mazhabar ko hanya ko fahimta irin ta Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, to Su ne aikinsu shine tafriqul umma, su ne suka rarraba kan al'umma, wai suka mai da mutane zuwa sunna da Shi'a. In ka karanta littafan da suke fassarawa da Turanci suna yadawa, farkon ƙofar da suke fara shigowa da ita ita ce wannan, cewa ya kamata zamani yanzu yayi, kafirai sun hau kanmu baki ɗaya, sun fi ƙarfinmu, makircin Yahudu, makircin Nasara. Amma a lokacin da ya kamata a ce an haɗa kai, sai ka samu wasu mutane suna cewa a'a, wannan dan bid'a ne, wannan kaza, to wannan mu ba mu san shi ba sai da Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo. To waɗannan irin makirci, tsari ne na makirci da ake amfani da shi. To ka gane, kar ka bari a jefa ka a wannan kwanar. Yawa, asalin kira da da'awa zuwa ga a haɗa kai asali tsari ne na shari'a. Shine abin da yasa nake faɗa cewa yau kamar da muke faɗa a nan, ya ce walidha yanbaghi an nad'u wa nahnu lirtibatil umma, mu ma mu ja hankalin mutane a haɗa kai, amma haɗin kan akan me? Akan Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda babu mutumin da zai fito da bakinsa yanzu ya ce shi baya son a haɗu akan Qur'ani, ko? Yawwa, ba zai iya ba. Alal aƙalla ba zai ce a'a, in dai muna so mu zauna lafiya, muna son haɗin kai, to mu aje Qur'ani. A'a, in aka aje Qur'ani kuma me akai? Yawwa, wanne irin haɗin kai ne? Kuma sannan mu bayyana cewa haɗin kai zai yiwu a lokacin da zai zama manya-manyan mutanen musulunci da ake girmama su, to a daina kafirta su. Babu haɗin kai a tsarin da za a ce Abubakar kafiri ne, ba zai yiwu ba a ce an zauna wannan za a wai sunansa haɗin kai, wannan ma musulmi ne, wannan musulmi ne, kuma wannan musuluncin ne haka? Wani musulunci ne? Musuluncin da Abubakar yake kafiri a cikinsa, ina zancen musulunci? Yawwa, don haka haɗin kai za a yi na a zauna lafiya, ba yaƙi, ba duka, ba zagi, ba cin mutunci. Yawwa, amma magana a ce kowa ɗaya ne akan abu ɗaya ake, wannan ba haka ba ne. Ina fatan fahimci abu. Yawwa, to don haka mu ja hankalin mutane zuwa ga a haɗa kai ɗin, to amma kuma a bayyana har yanzu Shi'a su ne suke raba kan mutane. Domin me? Farkon rabin kai, raba kan mutane shine me? Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi annabin ya yarda da ita. Bayan annabin ya tafi, an ce shi bai san su ba, bai fahimce su ba, kafirai ne, shi bai san cewa kafirai ba ne, ya zauna da su. Wani abu ne na raba kai ya kai wannan girma? Mun fahimci abin? Yawwa, don haka masu bin wannan aqidan su suka raba kan al'umma. Alladhina yufarriquna awwalan bayna as-sahabati wa bayna ahli al-bait. Sahabbai da ahli al-bait sun zauna wuri guda, sun yi mutunci da juna, kuma sun yi auratayya tsakaninsu da juna, usulin su guda ɗaya ne, duk yan makarantar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mu gaba ɗaya muna son su. Ashe wanda ya ware wani daga cikin su ya ce baya son sa, shi ya raba kai. Mun fahimci abin? Yawwa, a gun ahlus sunna da sahabbai da ahlul baiti duk abin so ne, wajibi ne ka so su. Ashe wanda ya raba kai shine wanda ya ce baya son ahlul baiti ko ya ce baya son sahabbai. Mun gane wani abu? Yawwa, ashe in ana son haɗin kai, to haɗin kai yana kan mu zo mu ɗauki cewa da ahlul baiti da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su musulmi ne na ƙwarai, dukkan su ba asumai ba ne, duk ɗaliban makarantar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, duk mutanen kirki ne, mun yarda da su. In aka yi haka shikenan sai ga babu rikici. To waɗannan abubuwa ɗin a riƙa nan na su, ana fahimtar da mutane irin wannan abun, a daina bari ana ɗauka sa mutane su ɗauki cewa ai wato mabiyan Muhammad bin Abdul, galibi kamar da ya faɗa, zaka ji ana cewa aya mu duk tare muke, sai a je gun sufaye a kira maulidi a yi tare, sai a ce ai waɗanda dama makiyanmu su ne mabiya Muhammad bin Abdul Wahab, wanda ake cewa Wahabiyawa. Yau to sai ka koma zamanin Ahmad bin Hanbal, zamanin Shafi'i, zamanin Maliku, zamanin Abu Hanifa, duk ka ɗauko maganganunsu akan waɗannan irin aƙidun da ake yaɗa wa mutane na Shi'a, kaga cewa wato ba hanyar waɗancan magabata ba ne wannan hanya ta Shi'a. Kuma sannan hatta a gefen sufaye, malaman sufaye ba malamai ne da suke zagin sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? Yau baya cikin aƙidun ɗariƙun sufaye zagin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, a sai idan wannan auren da ya auku tsakanin su da Shi'a shine ya haifar da su. Don haka ai ƙoƙari ai tambihi ga waɗannan ta hanyar kuma su ma mu'amala da su mai kyau da hali mai kyau. Wannan shi zai sa sai su yi watsi da waɗannan, a fahimci cewa ƙarya ce ta haɗin kai ɗin, ba da gaske ba ne, domin babu haɗin kan da zai sa a zo a ce ana zagin magabata can baya, a ɗauke su ba musulmi ba, kuma ya zama cewa ana ƙoƙarin a haɗa kai. So waɗannan abubuwan da yawa, a lokacin ba na jin zai ishe mu.
Yace tawjihu sihamil munaqasha wan naqd ila a'immatir rafida qabla atba'ihim. Daga cikin abin da ya kamata mai nasiha, mai wa'azi, mai faɗakarwa yayi, ya zama wato kada ya zo in yana bayani ya riƙa kai hari ga magoya baya a cikin Shi'a. Mun fahimci abin? Yauwa, kar ka zo ce yan Shi'a kaza, yan Shi'a kaza. A lokacin ƙara harzuka su kake yi su nisanci abin da zaka faɗa. Amma ka riƙa fito da maganganu na malaman su a cikin littafai. Malam wane ya ce kaza, ga inda magana ta saba wa Qur'ani, shi ma kuma ka guji zaginsa. Kar ka zagi kowa, zagi ba harkar mu bace, kuma kar ka yi masa ƙarya. Ba mu buƙatar kai wa kowa ƙarya don ka sa ya zama Ahlus sunna. Ƙarya haramun ce a kowane yanayi, mu ba mu yadda da taƙiyya ba. Don haka kar ka zo ka ce za ka faɗi abin da bai faɗa ba ka ce ya faɗa. Wannan a shar'ance haramun ne, mu ba mu yadda da shi ba. Ma'ana shari'ar musulunci kai ba ta yadda da wannan ba, kuma za a rubuta maka zunubi kayi wa ɗan shi a ƙarya. Mun fahimci abin? Yawwa, mu ba irin su ba ne. Amma abin da za ka yi shine ka faɗi magana cikin natsuwa, cikin hankali. Aiko Imamu wane gashi littafi ya faɗa kaza, cewa ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Wannan ko in mun lura akwai sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Yanzu misali Khomeini, daga cikin maganganunsa yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya isar da manzanci yadda ya kamata da ba a rarraba ba. Wannan nassi kuru-kuru, ka gani? Wannan kaga suka ne ga isar da manzanci ta ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka kawo irin wannan maganganu, sai duk mutumin da yake da hankali ce kai wannan abun ƙarya kuke masa. To sai a ce ga littafi. To in ya karanta sai ka bashi da hukunci, ba rikici, kar ka tsitsaye masa ido sai ka ga me zai ce. Ina fatan fahimci abu. Yawwa. Na gaba, na 12 kenan ko? Yace tabyinu madan tisharil Islami fi uhudi sahabati al-akhyar. Mu riƙa bayyana wa mutane yadda musulunci ya yadu a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ardil wathaniyyin wan nasara, a ƙasashen mushrikai waɗanda ba sa bautawa Allah, masu bautawa gumaka da sauran abubuwan tarkace, da kuma Kiristoci, yadda musulunci ya yadu a ƙasashensu. Su waye suka ɗauki musuluncin nan suka kai shi ƙasashen da ba na musulmi ba suka zama musulmi? Su waye? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su suka yi wannan. Ku duba zamanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, farkon matsalar da ya fara samu ita ce ta mutanen da suka yi ridda ko? Ya tsaya ya gama da wannan matsala, domin cikin mutane an samu wanda suka ce su ma annabawa ne, irin a cikin Bani Hanifa Musailamatul Kazzab yana cikin waɗanda suka zo suka ce su ma annabi ne. A zamanin Abubakar aka je aka yaƙi waɗannan mutane, aka dawo da su musulunci, aka kashe wasu daga cikinsu. Wannan yunkuri ne. Sannan kuma aka yi yaƙe-yaƙe da Rumawa, aka yi yaƙe-yaƙe da Farisa. Zamanin Sayyidina Umar aka ruguza daular Farisa ta dawo musulunci, aka bar majusanci aka koma la ilaha illallah. Duk wannan suwaye suka yi? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka shiga ƙasashen Kiristoci can ƙarƙashin zamanin a khalifofin musulunci na sunna, a lokacin ne musulunci ya shiga har ya je zuwa ga Spain. Duk a zamanin suwaye? Zamanin sahabbai ko masu bin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan abun a nuna mutane. A gefe guda kuma ka zo kai tambaya, tunda aka yi, in dai har an yi wata daula da ake kira daula ta Shi'a a tarihi baki ɗaya, a fito da ƙasa guda ɗaya da aka je aka dawo da ita ta Kirista ce ko ta mushrikai, aka dawo da ita ƙarƙashin la ilaha illallah. Babu wannan a tarihi. Jihadi da waɗanda ba musulmi ba ba aikinsu ba ne. Kullum juhudinsu mai da hankali suke akan musulmi mai la ilaha illallah, mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya barta, ya ɗauki cewa ba ita ce hanya ta daidai ba, ya koma hanyar da suka zo da ita. Mun fahimci wannan abun? Yawwa, an ga wannan a lokuta daban-daban. Lokacin yaƙin Bosnia da aka yi wajen 92-94, wannan lokacin sun kai irin kayan taimako ɗin nan, za a ga cewa kullum musulmin da aka kai wa kayan taimakon ake kiransu su koma Shi'a, ba zancen a taimaka a ja hankalin Kiristoci su koma addinin musulunci ba. Yawwa, waɗannan abubuwan duk suna cikin abin da ya kamata a riƙa bayyanawa don a fahimci inda hakikanin aƙidu suke. Abu na 13 ya ce tabyinu qatli wa ada'i alladhina yatasammawna bi shi'ati li ahli bait. A duba a bayyana irin yadda Waɗanda suke da'awar Shi'a a tarihi aka samu yadda suka riƙa gaba da wasu daga cikin Ahlul Baiti, shi ma fito da wannan. Yanzu misali, Alhassan dan gidan waye? Dan gidan Ali bin Abi Talib, wani shine a tsari imami na biyu bayan Ali ko kafin Husaini. Yana cikin littafansu cewa suna kiransa khazilul mu'mini, wanda ya tabar da muminai, ya ƙi taimakonsu, ba don komai ba saboda ya miƙa khalifanci, ya sauka ya baiwa Muawiya, ya yi laifi. Wannan la'alla yana cikin sakamakonsa shine duk a imma babu 'ya'yansa a ciki. Kun fahimci wannan? Yawwa, a imma guda 12 kamar wanda muka sani a rubuce kuma mun sha faɗar su, tun daga Ali da Alhassan sai Hussein, sai kuma Ali bin Hussein, sai Muhammad bin Ali bin Hussein, sai Ali bin Hussein shine Zainul Abidin, sai Muhammad bin Ali bin Hussein, sai Muhammad bin sai abin da kai Ja'far ibn Muhammad shine Ja'far Sadiq, sai Musa bin Ja'far, sai Ali ibn Musa, sai Muhammad bin Ali, sai Ali ibn Muhammad, sai kuma Al-Hasan ibn Ali Al-Askari shine na 11, sannan kuma sai wanda ake tsammanin an haife shi ɗin nan da suke cewa Muhammad ibn Al-Hasan Al-Askari. Waɗannan su ne guda 12. A ciki kaga duk daga kan Husaini ne ‘ya'yan suka ma'ana kai daga kan Alhassan aka koma gidan Husaini, shikenan ba a fita daga gidan Husaini ba. Duk a immomin baki ɗayansu ‘ya'yan Husaini ne. Ina ‘ya'yan Hassan? Me yasa, me suka yi aka yi watsi da su? Babu ɗaya daga cikin su wanda yake imami ne banda shi Alhassan ɗin. Mun fahimci wannan? To da irin wannan abubuwan da kuma sannan da gabar su da gidan Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas dan waye? Dan gidan Abbas ne. Abbas wane ne shi? Baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Su ma Ahlul Baiti ne. Me yasa shi a ba ruwansu da su? Duk waɗannan abubuwan wanda bai karatu ba bai san su ba. To fito da waɗannan abubuwan da bayanin su yadda abubuwan suke hakikatan zai taimaka wa mutum a ya bayyana wa mutane yadda hakikanin lamura suke. Duk ina faɗa ne dai a dudunkule da sauri. Tabyinu tanaqudil aqli al ajib fil fikr shi'i, bayanin tufka da warwara da suke cikin aqidu, shi ma wannan zai taimaka a nuna ga aqida kaza, ga yadda kuma a wani wurin aka faɗa. Yana cikin aqidu ko addinin da yafi kowanne addini tufka da warwara harkar Shi'a. Duk abin da zaka gani a nan, wani wurin za ga kishiyarsa a wurare da yawa an faɗa. Ka je ka ga wani abun kuma a wani gun, a nan za ka zo ka samu an warware shi. Wannan yana nan da yawa a cikin littafai a nasu idan za a bi ɗaiɗaiɗaiɗai a karanta. Ya ce fa ba'da an yarwiya shi'atu quwwata Ali ibn Abi Talib. Misali yanzu za ka ga kana karanta littafan Shi'a da ma wanda ba na Shi'a ba, za a bayyana maka ƙarfin Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali. Kusan duk yara ƙanana kowa ya san Sayyidina Ali a matsayin wa ƙarfin mutum wajen yaƙi ko? Yawwa, mutum ne jarumi. In ana misalin jarumi dama shi ake kawowa, ƙarfi kamar sadauki irin Sayyidina Ali. Yawwa, duk yara ƙanana, duk al'ummar musulmi mun san wannan. Yawwa, to a gefe guda abin da zai baka mamaki shine yadda zaka ga wannan mai ƙarfin, ka ga yadda ya zauna a zamanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Shi aka ce an wa nassi cewa shine imami, shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shi aka yi wa nassi cewa shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka bai gaya wa Abubakar cewa kai Abubakar sauka, ni ne fa aka bai wa nassi. Bai taɓa gaya wa Abubakar wannan maganar ba. Tsoro yake yi? Kaga ba za mu ce yana tsoro ba, domin ya fi Abubakar ƙarfin jiki, jarumi ne fiye da Abubakar la'alla. Mun fahimta in dai ana suranta wannan maganganun duk gaskiya ne, to bugu ɗaya zai Abubakar ya ƙare shi, kuma ya hau, kuma ba mai ce masa komai, a ce ai dama ahlu baitin nabi mu mun taimaka muku, mun tabbata kuna da nassi, da an gama wannan zance. Zamanin Umar haka, Umar ya shekara 10 yana ƙarƙashin sa, shi Ali bai taɓa cewa kai sauka, ni aka yi wa nassi ba kai ba. In an tambaya galibi kana tattauna da shi me yasa haka, sai wai ai shi Ali annabi ne ya gaya masa kada ya tada husuma, yayi haƙuri saboda wai zai raba kan mutane in yayi. To kuma a zamanin bayan an kashe Uthman da aka bashi khalifanci, Ai kuma bai yi haƙuri ba lokacin da su Mu'awiya suka ce ba za su ba da bai a gare shi ba, ko? Ai kaga an yi yaƙin a wannan lokacin, kuma ma al'ummar musulmin sun rabu. Don haka wannan zancen ashe ba haka ba ne. A lokacin da mutane ma za su fi goyon bayansa zamanin Abubakar, inda lokacin ya magana gaba ɗaya za a ce eh gaskiya Abubakar gaskiya ba kai ka dace ba, Ahlul Baiti ne suka dace. Da ya tada wannan abun duk shi za a goyi baya. To insha Allah dai darasin mu na gaba ma karasa abin da ya rage, ko kuma mu dai dan ba da kaɗan daga ciki, sai ya zama mu ci gaba da darussan mu. Ina fata shawarar nan za su taimaka idan an bi su insha Allah malamai za su yi haƙuri su bi mutane a hankali cikin sauƙi cikin tausayi, bi idnillahi ta'ala kowa zai bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. فكأنما آل النبي وصحبه، فكأنما آل النبي وصحبه روح يضم جميعها جسدان.